A taƙaice, muna aika jaje da addu'a zuwa ga mutanen Maiduguri. Muna da 'yan uwa da abokai, ko mu ce abokai da 'yan uwa musulmi da suke zaune a Maiduguri. So saƙon nan nawa zai isa zuwa gare su, dukkan wanda saƙon da ya isa zuwa gare shi, to ina masa jaje. Khasatan na farko muna jaje zuwa ga shi gwamnan Borno, na biyu shi kuma His Excellency Kashin Shatima, mataimakin shugaban kasa kenan. Muna mika jajen nan zuwa gare su baki ɗaya saboda abin a yankin su ya faru. Wannan yankin, wannan abin na ambaliyar ruwa babban iftila'i ne. Sannan yana aika wani darasi wa mutane, wato a cikin al'amarin na amfana da darasi guda uku. Dan duk wanda ya ga wannan bala'in ya san bala'i ce aikakkiya ce daga Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ra'd, wa iza arada Allahu bi qaumin su'an fi su, Allah ya ce fala maradda la wa ma lahum min Allah min wal. Allah ya ce idan Allah ya nufi bala'i ya afka kan mutane, ba wanda ya sai hana bala'in ta afka musu. To ku sani wannan muƙaddari ne daga Allah. Kuma wannan alama ne da yake nuna Allah yana son mutanen garin, dan duk wanda Allah yake so jarabawa takan yawa a kansa. Sannan bishara da muke ƙara muku na farko, duk wanda ya mutu da imani a cikin wannan ambaliyar ruwa, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shahidi ne, yayi shahada. Da haka wanda suka mutu Allah ya karɓi shahadarsu. Wannan musifa kuma ya nuna mana cewa bala'i ne da ta zo ba talaka ba mai kuɗi, dukkaninsu sun fada cikin victim cikin wannan matsala. Kaga ya nuna maka cewa in kiyama ta zo haka za ta zo, ba talaka bawa ba mai kuɗi. To kowa ya bi Allah ya kiyaye Allah. Ka duba yadda ruwa ta zo, bata san gidan gwamnati ba sai da ta shiga. Bata gane cewa wannan gidan gwamnati ba ne, a'a akwai matakan tsaro, sai da ta mula ta shiga, ta shiga gidan sarki. Ba inda bata shiga ba a Borno sai local government guda biyu. Ta shiga masallaci, ta mamaye gurare da yawa. Wannan masifa ce daga Ubangiji da ya so ya jarabciwa bayansa. Kuma muna fata ku ci wannan jarabawa. Allah ya ba su ladan wannan jarabawa. Sai dai irin wannan jarabawa in ta faru a Najeriya yakan zo da matsaloli da yawa, saboda takan zo ne kuma gwamnati bata shirya wa abin ba. Ba irin ƙasashe ba ne da aka ci gaba da ba 'yan babakere da a handama. Yanzu gashi mutane sun shiga cikin masifa, abin da za su ci yana gagara. Kana da gidanka ka fita ka bar komai. Wallahi wani bidiyo da na gani sai da abin ya ban mamaki. Ayya, mace ce ta taho, na gaya maka, tana tafiya kawai ta shiga ruwan tana tsallaka, sai takalminta ya fita. Sai ita tana ce mata, "Mama, takalminki ya wuce." Ko ya ganta mata yi wacce mata rasa gida, wa ke maganar takalmi? Ta fita ta bar gida, wa ke maganar takalmi? Sun fita sun bar gidajensu. So a wannan kuma halin kakkai mamakin taimakon da za a tura wani ya cinye taimakon. Yanzu ba ana ta magana, yanzu ko Dangote ya ba da biliyan 1 da wani abu, biliyan 1 Dangote ya bayar, Allah ya saka masa da alheri. Anan muna ma Dangote addu'a, wallahi mun ga amfanin sa ana, kuma muna fatan Allah ya yawaita mana ire-iren su. Allah kuma ya sa wannan kuɗi da ya bayar, Allah ya sa ya isa zuwa ga mabukatan. Saboda ka sa akwai yin iska a ƙasar nan, akwai yin iska a ƙasar nan. Da zama la Abakar Yalwa yana huɗu ba yake faɗa, yake cewa sadda wani bala'i ya faɗa wasu al'umma wani jiha, gwamnati ta fitar da kuɗaɗe don a taimaka wa mutane don wanda iftila'in ya faɗa mawa. Kun san taimakon ma da gwamnati ta bayar bata isa zuwa ga mabukatan ba, sai taimakon ƙungiyar addini ta isa zuwa gare su. To kaga wannan masifa ce. A haka wani mara imani, kuɗin da za a turo daga federal government, wani zai hau kai ya rubda ciki, ga mutane na cikin bala'i, abin da za su ci ya gagara. Ta wani fagen kuma sai mu ce alherin Allah ya kai wa sojojin Navy na jihar Borno. Ku duba wani namijin ƙoƙari da suka yi. Wannan ya nuna maka cewa sojojin Najeriya mutanen kirki ne, manyan su ne yan iska, amma waɗannan na ƙasan jajirtattu ne, ‘yan uwanmu da ya talaka masu kishin ƙasanmu. Ka duba yadda suke ta ƙoƙarin ceto rayukan mutane, da kansu suke rabawa mutane abin da za su ci bayan ceto rayuwarsu. Kuna ganin bidiyon na yawo. Dole mu jinjina musu addu'a, Allah ya kare su, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Wanda yake da taimako da hannu wajen ganin an samu zaman lafiya, Allah ka taimake shi. Kamar gwamna, kaga da kanshi aka dinga shiga ina ina ne, inda wani gwamna yana ce yana zaune yana Allah ya kyauta, a tura mai kuɗi daga federal gwamnati ya danne, ko ba haka ba? So wannan aikin na taimakon mutanen Borno ba maganar federal government ba ne, ba maganar gwamnatin jihar Borno ba ne, magana ce ta al'umma musulmi baki ɗaya. Duk wanda yake da wani taimako da zai bayar.
Na kaya, na kuɗi, na sitira. Akwai ƙungiya tawa a imma, kun sa a imma ai suna nan. Duk wanda yake da niyya ya kai ma me sunan shi Zone 3 ko kuma ya kai FCDA, masallacin nan ta Area 11. In ka kai wajen, to za a isar da shi. Kaya ne kake da shi ka kai, kuɗi ne ka kai, za a isar musu, saboda wani ya rasa kayansa, ya rasa komai. Malam, wani da aka nuna shi awan shi nawa a saman street light, ruwa ne ta kaɗo shinga ba ta ɗauko shi ko sai ya kama abin a nan ya kwana, a sama ya kwana, a sama ya kwana. Masifa malam, kaga masifa. Ka duba yadda mutane suka shiga bala'i, eh. Amma haka wani in an ka kuɗin zai rashin imani sai ya cinye kuɗin, ba zai mutane abin da ya dace ba. Wannan abin ba abin kwana ɗaya ba ne, abu ne wanda emergency, gaggawa suke buƙata. Ka duba manyan gidaje na mutane da suka nutse a cikin ruwa. Ka duba mutane, wannan fa ba a san adadin mutanen ma da ruwa ya tafi da su ba suka mutu. Ruwa ya fasa makabarta, ya shiga ya kwashi gawawwaki na mutane. Wannan wata ibtila'i ne da Allah ya jefa mutanen Borno. Allah ya sa alkhairi ne. Ba abin da Allah zai je bawa. Kai kana ganin shi a la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum. Kar ku yi tsammanin sharri ne, alkhairi ne gare ku mutanen Borno. Allah ya kawo muku ɗauki. Muna kwadaitarwa a taimaka. Duk wanda saƙon ya isa zuwa gare shi, duk inda ka sani mafi kusa gare ka da ka san ana shelan taimakawa, ka kai naka gudunmawa, saboda ka taimaki yan uwanka musulmi. Ba aikin federal government ba ne. Hasali ma federal government in ta bayar ba za su bayar ba. Yanzu baka ji ana maganan daga maganan abin da ya shafi ambaliyar ruwan nan, nawa shugaban kasa ya ce zai tura wa gwamnoni? Har ma wanda ambaliyar bai same su, an ce za a tura musu billions of naira wai su daƙile a batun magana ambaliyar ruwa. Ka gani yanzu an kai masa, me za su yi? Shikenan, magana ya kare. Kaga wayannan gwamnonin na arewa su ne suke koya wa gwamnonin kudu sata, abin ba ku sani ba. Mutanen banza ne daga su, sai dai kawai Allah ya shirye su. A mutanen banza ne. Hatta satan da kaga ana yi, wala su suke koya musu. Maganar da mataimakin shugaban kasa ya yi kan cewa ya kamata arewa mu haɗa kanmu, mai kawo wa yankin mafita, lokaci ya da ya kamata mai haka. In ba mai haka ba, idan baka tsaya ba a matsayinka na gwamna ko matsayinka na wani babba, in sarauta kake ji da shi, in arewan ta rushe ma ga inda za ka yi sarauta. In malanta ne ma ga inda za ka yi malanta. In mulki ne ma ga inda za ka yi mulkin. Ba sai da arewa za ka yi mulki ba, to ba ta rushe ka gani. Kuma daɗin abin da mu da ku duk za mu shiga masifa. Iyakan ka ce za ka waje, ka je ƙasan waje, can ka je foreigners ne kai a can wajen, ba dan kasa ba ne kai. Mu dage mu gyara yankinmu. Kowa ya bar gida, gida ya bashi. Ku dawo ki gyara yankinku. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Mutanen Borno, Allah ya kawo muku mafita. Allah ta'ala, bala'in da ya same su, wanda ya rasa dukiya da duk abin da ya rasa, Allah ka mai musu da alkhairi ya Rab. Allah ka zaunar da mu lafiya a Najeriya. Allah ka amintar da mu, ka yalwata mana, ka sauƙaƙa mana musifa. A nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe da ku baki dai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.